Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Dikko Umar Radda ta musanta batun shiga wata tattaunawar sulhu da 'yan bindiga. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Dikko Umar Radda ta musanta batun shiga wata tattaunawar sulhu da 'yan bindiga. Gwamnatin ta faɗa hakan ne bayan samun wasu rahotanni da ke nuna cewa an cimma yarjejeniyar zaman lafiya da wasu shugabannin 'yan bindiga a karamar hukumar Batsari. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Dr. Bala Salisu ya shaidawa Daily Trust ta wayan tarho cewa gwamnatin Katsina na nan akan bakarta na ba sulhu da 'yan ta'adda. Bala Salisu ya kuma tabbatar wa al'umma cewa babu wani zaman sulhu da kuma gwamnatin Malam Dikko Radda da ta shiga da wasu rikakkun 'yan bindiga, sai dai ya jaddada cewa gwamnatin a shirye take ta karɓi duk wani ɗan bindiga da ya mika wuya bisa ra'ayin kansa kuma ya daina aikata ta'addanci. Ba mu shiga wata yarjejeniyar zaman lafiya ba, kuma masayar gwamnati shine duk wanda ya daina aikata ta'addanci ya mika makamansa za a duba batunsa, amma ba za mu nemi tattaunawar neman sulhu da kowane ɗan bindiga ba, in ji Dr. Salisu. Rahotanni sun nuna cewa an yi wata tattaunawar zaman lafiya da ta haɗa da shugaban sojoji, wakilan DSS, sarakuna, mutanen yankin ƙauyen Ƙofa a yammacin garin Batsari. Wani mazaunin yankin wadda ya ce ya halarci tattaunawar ranar Lahadi ya bayyana cewa 'yan bindigar sun nemi a basu damar shiga al'umma ba tare da tsangwama ba, kuma sun yi alƙawarin daina hare-hare da ta'addanci. Sun mika makamansu kuma sun sako waɗanda suka yi garkuwa da su. Sun yi ikirarin cewa wannan ita ce hanyar samun zaman lafiya. An tattaro cewa shugaban 'yan bindiga kamar su Laminu Saudo, Abdulhamid Danda, Umar Black, Abu Radda sun mika makamansu tare da sako mutanen da suka yi garkuwa da su yayin taron, amma majiyoyi sun ce matsin lamba daga hare-haren dakarun sojoji ne suka sa 'yan bindigar ba su da wani zaɓi illa su nemi zaman lafiya. Lawal, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar soji ta 17 Brigade, ya tabbatar da wannan ci gaban, yana mai danganta shi da matsin lambar da jami'an tsaro suka yi wa 'yan bindigar. A baya dai gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya yi magana da kakkausar murya kan harin da 'yan bindiga suka kai Kankara. Gwamnan Dikko Radda ya sha albashin ɗaukar mataki mai tsauri kan 'yan bindiga da suka kai hari kan marasa lafiya a ma'aikatan kiwon lafiya a babban asibitin Kankara. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamna Ibrahim Haula Muhammad ya fitar a shafinsa na Facebook. Gwamna Dikko Radda ya yi tir da harin 'yan bindiga, inda ya bayyana shi da mummunan nufi kan mara lafiya da cibiyoyin lafiya. Gwamnan ya bayyana shirinsa na ɗaukan ƙarin matakan tsaro, wadda ya haɗa da tura ƙarin jami'an tsaro zuwa cibiyoyin kiwon lafiya a faɗin jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.